Assalamu alaikum, malama.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambayar mu ta farko a wannan sati shine, namiji shin yana da kishi ne shi ma?
جيد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake kaddara haɗuwar mu a wannan lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon faɗin daidai, kurakuran da za mu yi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Na'am, malama ta yi tambaya akan cewa shin namiji yana da kishi ne? To alhamdulillah, kamar yadda muka yi bayani a farko, lokacin da muka yi bayani akan abin da ya shafi ma'anan kishi da kuma ma'anonin kishi da kuma nau'o'i da muke da shi na kishi da kuma dalilan da suke sawa a yi kishi da kuma hanyoyin da za a bi idan wurin ɗan sassauta, mutum ya sassauta wa kansa zafi na kuma kishi. So wannan lokacin ma mun yi magana akan cewa duk abin da namiji yake da mace take da shi na kishi, to same shi ma namiji yana da kishi ɗin, sabila da ai kishi ɗin dama halitta ne da Allah subhanahu wata'ala ya halitta a jikin ɗan adam, wanda babu wani ɗan adam ɗin a duniyan nan da bayi da kishi, la mace wala namiji. Duka ɓangarorin guda biyu, kowane ɓangare yana da kishi. Sai dai a kowane ɓangaren mun yi magana cewa akan akwai kishi wanda yake na ya halatta ɗan adam ya yi shi, akwai kuma wanda bai halatta ɗan adam ya yi shi ba. To kamar yadda ita ma mace ɗin akwai ɓangarori da ya kamata a ce ta guda akan abin da ya shafi zafi na kishi ko na makamancin haka, to shi ma haka namiji ɗin wannan ɓangare ɗin yana da kyau ya lura shin wani irin kishi ne ya kamata a ce ya yi, wanda har muka ba da misali da cewa kamar misali magidanci ya zo ya samu iyalansa suna aikata abin da bai dace ba kuma abin da shari'a ta haramta, ya yi shiru ya zuba musu ido ya wuce abin sai kamar bai gani ba. To ba irin waɗannan maza ake magana ba, wanda baya kishin iyalansa, wanda a shari'ance ana kiransu dayyus, wanda baya kishin iyalan da Annabi sallallahu alaihi ya ce shi dayyus hasali ma bai da rahama ta Ubangiji, duk wanda bai kishin iyalansa. So amma a ce duk lokacin da namiji zai zo ya ga abin da ake a gidansa wanda bai dace ba, wanda zai iya faɗakarwa akai ko kuma ya tsawatar akan abin da ya shafi, misali abin da ya shafi kishin addini, ko kuma ya ga iyalansa suna fita anyhow yanda bai dace ba, a ce kawai ya yi shiru, to ba irin wannan ake magana ba. Kishin da ya kamata a ce ya yi, duk lokacin da ka ga wani abu mai muni a cikin gidanka, to kai iya ƙoƙarinka wurin ganin an daina yin sa. So kamar yadda mata suke da alamomi na kishi, to haka ma su ma maza ɗin akwai alamomi da mutum zaki gani wanda zaki tabbatar da cewa wannan yanayi da wannan miji yake ciki kishi ne, ba wani abu ba. Saboda har littattafan da suka yi mana bayani cewa kamar misali yanzu lokacin da zaki ga namiji ya cije leɓen gefe ko, to kishi yakan sa, yana ɗaya daga cikin alamomin da za a gane cewa namiji yana mene, yana kishi, kishi ne. Ko kuma ki ga fuskansa ya tattare ya yamutse ko, to wannan ma yana gwada miki alamar mene, ya ga wani abin da ya kusanci wani abin da yake so, wanda bai son wannan abin ya kusanci wannan abu. Wannan duk alamomi ne na da ma wasu alamomin da wasu, kowa da irin da yanayin yanda shi alamar nasa yake bayyana kishinsa. Wani zaki gan shi a ƙwayan idonsa ne, zaki gani ƙwayan idon takan kaɗa ta yi ja ta fito fili. To wannan alama ne shi ma na mene, na cewa a wannan yanayi da yake ciki kishi yana damunsa. So amma abin da ake buƙata shine duk mutum inda zai iya control na kishinsa, ya yi shi akan abin da ya dace, to fa falillahi alhamdu, marhaban da irin wannan kishi ɗin. Amma the more aka ce miki duk lokacin da mutum zai kasa control na kishinsa har ya kai shi ga aikata wani abun da bai dace ba. Akan haka ne wani lokacin da ake ga mutum ya ɗauki bulala ma yana ta dukan matansa. Duka zafin kishi yakan kawo haka. Lokacin da mutum ya ga abin da Ba zai iya control ɗin wannan kishin nasa har ya haƙura ba. Wannan zuciyan kuma a lokacin tana iya gaya masa duk wani abin da ma ya faru, zaki iya ganin mene mutum yana aikata shi a wannan lokacin. Abin da yake kai mata su yi wani abin da bai dace ba kenan, ko kashe yaran mijinsu, ko kuma zuwa gurin boka, ko dai ta kyasta wa mijin wuta, ko ta kashe shi, ko wani abu makamancin haka. To duk irin waɗannan ba su ake buƙata ba. Ana buƙata ne ɓangaren mazan da ɓangaren matan, duk lokacin da aka ce wannan abin ya motsa, to ka samo abin da zaka yayyafa masa ruwa kai control ɗinsa. Shine hanyoyin da muka bayar kwanakin baya, wanda inda za a bibiyi tattaunawa mu da muka yi a baya da suka wuce, to akwai wayannan hanyoyi da muka bayar wanda da ikon Allah in dai har mutum ya ɗauke su, za ki ga zai iya ƙoƙarinsa gurin mai sassauta wa kansa zafin wannan kishi ɗin. Saboda duk lokacin da za a ce in dai abin zai taso a ce ka ɗauki action a wannan lokacin, to fa akwai matsala. Duk lokacin da zafin zai yunƙuro a ce ka ɗauki mataki, to lallai za a samu matsala. Ko ka yi kisa, ko ka karya, ko ka ji wa mutum ciwo, ko wani abu makamancin haka, ko kuma kai ka je ka aikata abin da za ka zo daga baya kana mene, kana da na saninsa, wanda ba shi ake buƙata ba. To addini bai bar mu haka kawai ba. Komai addini da kika gan shi nan ya tsara mana, hatta shi yanayin kishin addini ya mene, ya tsara mana, ya ce ga inda ya kamata ka yi kishi, ga inda bai kamata a ce ma ka ma fitar da shi wannan shi halitta taka, ko kuma mu ce ɗabi'a ko yanayi taka ta kishi ba. Wannan a taƙaice an taƙaita kenan. Lallai maza su ma suna da kishi kamar yadda su ma mata suke da mene, suke da kishi.
Suna da kishi.
Sai dai duka abu guda ɗaya ne, duk sunan su mene, kishi. Abin da ake nema kawai a gare su shine ka tafiyar da kishi nan ta hanyar da ya dace. Yawwa, assalamu.
Akwai bambanci ne to malama? Akwai bambanci ne kishin namijin da macen, ko kuma duk abu iri ɗaya ne kawai?
Eh to, an ce kishi, a taƙaice kishi ai sunansa kishi. Babu wani bambanci tsakanin kishin namiji, don me ai mutum yakan yi kishin ne akan abin da yake so. A yaushe? A lokacin da ya ga wani abu na kusantan abin da yake so ɗin nan, yana neman ko ya raba shi da shi, ko kuma ya yi mene, ya jawo dangantakansu ta yi sako-sako. To a wannan ne lokacin ne ai kishi take motsawa. To amma in dai to haka macen ma, ko da budurwan da saurayi, ko kuma mata ne da miji, duk lokacin da zaki ga mace tana ɗaga hankalinta tana abin nan, to zaki duba cewa ko mijinta ya fara neman matan da zai aura abu, tunda dai ta riga ta san cewa kuma ta yi imani da cewa Allah subhanahu wataala ya halatta masa ya aura. Amma dole in dai ta ji yana neman nan fa, dole sai kin ji ta ji babu daɗi a ranta. Wani lokacin har reaction ɗinta ya canza, yanayin ta ya canza, mu'amalar ta ma ya canza. Wani lokacin ki ga mace tana kin ba da wa miji abinci, ko kuma tana wasu maganganu, duk yanayin magana da ya fito daga bakin da zaki ga ta kasa control ɗin yanayin mai kishinta. Amma in dai har mace ta yadda da kanta a matsayinta na mace, ai ba za ta ji tsoron ma wata ta tako mata gida ba. Saboda me yasa? Ai ta riga ta yi iman da cewa Allah subhanahu wataala shi ya halatta masa ya ƙaro. To in ya ƙaro ɗin nan, dama ke ma da naki salon, sannan in kin ji ma zai ƙaro, ki ƙara mene, ki ƙara wa na salon salo akan salo, ki ƙaro. Saboda me? Ki samu fada. Kowa me zan ce, duka kowa yanayin sa shi zai fitar da shi.
Abin da
Yawa, in kin iya yanayin yadda zaki tafi da mijinki ba tare da wani matsala ba, dan kishiya ta zo ba wani abin nan, ai ita ma ta zo ta yi irin nata dan ta sama wa kanta fada, ke ma ki irin naki sama wa kanki fada. Wannan shine kishi mai kyau. Ku yi kishi gurin mai faranta wa shi wannan mai gidan, da yanda in ya fita zai cikin kwanciyar hankali zai je samu muku abin da zai kawo muku shi cikin kwanciyar hankali. Amma duk lokacin da za a ce miki a cikin gida babu kwanciyar hankali, ya aje mata guda biyu ko sama da biyu, a ce miki wallahi in ya fita ma, shi yasa sai ki ga arzikin mutum ma yana ta yin baya baya. Saboda me yasa? Bai da ƙwarin gwiwa, bai da ƙwarin gwiwa a gurin iyalansa wanda har za su bashi lokacin da zai fita, bashi daman da zai yi aiki cikin nutsuwa ya samu musu abin da za su. Ni na shaida ne, ina da na ga wani gida da lokacin kafin da ikon Allah ya ƙaro mata, lokacin tana ita kaɗanta. To da ikon Allah wannan gidan ba masha Allah komai za ki ga abun su ba wani matsala. To amma da aka ce miki ya ƙaro, sai aka yi rashin sa'a, da aka ƙaro sai suka kasa haɗa kawunansu. Inda sun haɗa kansu, da arzikin mijinsu ma ai zai ci gaba da ikon Allah. So amma rashin haɗa kawunan su nan, yanzu in kika ga yanayin rayuwar da suke a wannan gidan, ke kanki sai kin tausaya. Amma inda za su haɗa kansu a yau, inda za su gane su dawo su haɗa kawunan su, Allah su ya taimake su. To amma Sai ki ga mace ba ta damuwa da ko ma yaya, har mijin ma haushinsa take ji, ita ma ta ji haushin abokiyar zama ta ce. Wannan shi yake jawowa ya shafi 'ya'yanta, ya shafi 'ya'yan abokiyar zama, kuma ya shafi mai alaƙanta da ita da shi da mai gida. Wanda in dai har mace bata san yadda za ta sama wa kanta fada a gurin mijinta ba, to kin ga an samu matsala. Maimakon ta sama wa kanta fada, sai ki ga mai darajarta a gurin mijin yana ƙara mene, yana ƙara yin ƙasa ƙasa, wanda kuma ba hakan ake so ba. Saboda haka mu mata ya kamata mu gane, da mu matan da mazan gaba ɗaya, mu gane cewa wani irin kishi ya kamata mu yi. Shin kishin da ya kamata mu yi akan abin da ya ci gaban mijin mu za mu yi, ko kuma a'a akan koma bayansa? Sai mu ga shin wani sakamako muka samu a me a shi wannan kishi da kuma rashin zaman lafiya da muke, shin akwai ci gaba? In babu ci gaba, to me amfanin yin sa? Ai kamata ya ajiye shi. Tun dama ana koko ne don riba, in ji Malam Bahaushe, ana mai akan yi abu ne don a ci gaba. To tunda babu wannan ci gaban, kamata ya ajiye shi. Wannan a takaicen takaitawa kenan. Kishi iri ɗaya ne. Yadda miji zai kishi akan abin da yake so, haka matan ma ita ma za ta yi kishi akan mene, akan abin da take so. Wannan shi ne duka kishi iri ɗaya ne. Mace tana kishi, namiji na kishi, kuma kishin su ne iri ɗaya, duka akan abin da mutum yake so ne.
Mun gode ƙwarai da gaske, malam.